To alhamdulillah 'yan uwa, wannan sirri da zan bayar na iya masu bibiyata ne. Gaskiya zan fito in faɗi gaskiya, in dai ka san baka bibiyata to ka tsallake wannan sirri. Wannan na followers ɗina ne zan ba su bonanza. Wannan sirri ne na buɗewar harkoki. Saboda haka in dai ka san baka following ɗina to gaskiya ka wuce wannan sirrin, ba naka ba ne. Zan ba mu sunan Allah Wahabu ko Alwahabu a cikin biyu wanda ka ɗauka yayi. Idan ka ɗauki Wahabu 14, in ka ɗau Alwahabu 45, adadin Adam kenan. Wannan shine adadin Musallasil Gazali. Wato yadda za ka yi wannan sirri, za ka bari bayan sallar asuba za ka karanta shi ko ƙafa 14 ko ƙafa 45 ko 99 ko 300, duk wanda ka samu ka yi daga ciki. Bayan ka kammala sai ka karanta wannan aya ta Alƙur'ani: Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wannan aya za ka yi huɗuba da ita ƙafa 7. Sirri ne mai sauƙi, amma fa kuma fa sai wanda ya jarraba zai gane. Za ka karanta Alwahabu, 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 ka tsarkake niyyarka, sannan ka zauna cikin tsafta, ya zamanto baka jin haushin kowa. Za ka karanta wannan sirri ko ya Wahabu, ya Wahabu ko Alwahabu. Za ka karanta adadi ƙafa 14 ko 45 ko 99 ko 300, duk wanda ka karanta ya yi daidai. Sai ka yi huɗuba da rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ƴan uwa, sai a yi liking ɗin wannan sirri, sannan kada ne in cika ku da surutu, sai a yi mana sharing a tura ƴan uwa waɗanda ba su gani a cikin channel ɗina ba. Amma in dai ka biyo ta kan wannan sirri, to in dai kai kana following ɗina, to na baka fi sabilillahi. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.